Kyakkyawan saurayi ne chocolate color, mai cikar kamala da natsuwa. Bai da hayaniya a yanayinsa na zahiri, bai kuma da fara'a sam akan fuska. A halittar jiki da cikar kamalar fuska mai nuna barazana ko maƙiyinsa dole ne ya yarda ya ci wannan suna na Smart. Maimakon kallon wadda yaron ya yi nuni da kira Aunty Lulu, sai ya ɗaga shi cak ya sauke ƙasa kawai tamkar ma bai ji ba. Da gudu kuwa yaron ya nufe ta cikin farin ciki da ihun kwakwazo yana mata "Oyoyo, Aunty Lu." A hankali ta saki murmushi da ya ƙara ƙawata kyawun fuskarta a karo na farko, tana mai tsayawa cak har yaron ya ƙaraso gare ta. Yana dab da zuwa gare ta, ta ajiye laptop ɗinta a saman akwatin da ke ɗayan hannunta ta tarbi yaron. Daidai nan Atik kuma da ya biyo ta ya ƙaraso wajen. A hankali murmushin da ke a saman fuskarta ya fara ɓacewa. Cikin ƙanƙanin lokaci fuskarta ta koma asalin yadda take. Cikin fushi da tsananin ɓacin rai ta watsa masa kallon nan nata na raini da wulaƙanci. A fusace ta furta, "Halan kai babu zuciya a ƙirjinka. Ni fa a duniyan nan na tsani wasu mayun maza wallahi." Mayun maza, kalmar ta yi wani irin amsa kowar maimaita kanta a cikin kunnensa duk da ba shi aka faɗawa ba. A hankali ya ɗago fararen idanunsa masu girma karon farko ya sauke su a kanta. Daidai nan ita ma cikin tsiwa ta nuna Atik Kumo da yatsanta mai ɗauke da farce da ta ƙara a duk faratun hannuwan nata biyu da ƙafafu. Ɗauke idanun nasa ya yi da sauri, wani irin sukar baƙin ciki na tokar ƙirjinsa. A duniya ya tsani mace irinta da za ta iya saka kowane irin kaya ta fita kamar yadda take tun daga samanta har ƙasa babu siffar mace musulma bahaushiya a tare da ita. Siririn tsaki ya ja yana sake tamke fuska, sai dai kunnensa na gare su. Ita ko da bata san yana yi ba, ji take kamar za ta tsole ma Atik Kumo ido da yatsanta da ta nuna shi da shi. A cikin haushin murya take faɗin, "Wallahi wallahi idan ka sake gigin zuwa gabana a karo na uku, sai na wulaƙanta ka a wajen nan. Mafi munin wulaƙanci, na yaga maka rigar mutunci, dan ni furar danƙo ce, so ban san damuwa, ok?" Fu ta fige hannun yaron da ya tsaya kawai yana kallon sa tare da laptop ɗinta ta yi gaba ba tare da ta ja akwatin ba. Babu alamar gargaɗin nata ya zafi Atik Kumo, don wani murmushin ma ya saki da bin ƙugunta da kallo, a ransa yana maimaita kalmar furar danƙo, a shekara ana dama ki baki farau-farau. Wani shegen yawu ya haɗiye yana lumshe idanunsa da suka wani ƙanƙance tare da lashe lips ɗinsa. A gaban motar da Uncle Smart yake tsaye ta ja birki cikin hucin takaici ta yi masa kallon sama da ƙasa, fuska a yatsine. "Kai kuma malam, haka ake aiki a garinku? Kana kallon mutane da kaya ba za ka je ka amsa ba?" Idan motar nan ta motsa, to shi ma da ke jingine a jikinta ya motsa. Wani irin baƙin ciki ne ya sake turnuƙe mata zuciya. "Kai sakarai, kai waye da har ina maka magana za ka ɗauke min kai?" Da sauri yaron ya katse ta da faɗin, "Aunty Lu, Uncle Smart ne fa, shi bai son ihu, mu ma idan zai kai mu school, cewa yake mu yi shiru a mota, kuma Daddy ma baya masa ihu. Ki bari kam." "Kai dalla yi min shiru, shi ɗin waye da ba za a yi masa ihu ba? Sha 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 da shi, driver mai jiran wata ta yi a bashi 10,000." Kwalkwal yaron ya yi da idanu kamar zai yi kuka, ya kalle ta ya kalli Uncle Smart ɗin da ya ɗauke kansa kamar ma ba da shi take ba. Ita ko idanu rufe ta ci gaba da zazzaga masa masifa kamar mai jiransa dama. Da yawan mutane hankalinsu ya fara dawowa kansu. A hankali ya raba jikinsa da jikin motar ba tare da ya sake mata kallo na biyu ba bayan wanda ya mata sanda take gaban Atik. Ya buɗe motar ya shige abinsa. Da wani irin ƙarfi ya fizge ta, ya yi reverse ɗin da ya saka taron fashewa ganin zai taka su. Fu ya ɓace daga wurin ya yi hanyar fita airport ɗin baki ɗaya. Tuni wasu abin ya burge su suka shiga ƙyalƙyala dariya da faɗin hakan da ya yi ya musu daidai. Wasu ko mamakin ƙarfin halinsa suke yi. Duk da dai tabbas guy ɗin ya haɗu iya haɗuwa. Sai dai duk wanda ya kalli uniform ɗin da ke jikinsa ya san kalmar driver ɗin da ta kira shi da shi kam gaskiya ne. Wasu ko dariya suka shiga kwasa da yaɓa mata bakar magana, musamman ganin wulakancin da tema Atik Kumo da har yanzu yana tsaye a wajen duk da bodyguard ɗinsa da ya zo ya zagaye shi, shi ma yana kallon komai. Lulu gaba ɗaya ta koma batun butumi da wulakancin driver ɗin nata, tuni jikinta ya fara tsuma, numfashinta har wani irin fusga yake don ɓacin rai. Da sauri Atik ya matso gare ta yayin da security ɗinsa suka fara yi ma mutane nuni su tafi don Allah. So yake ya ce wani abu, amma wallahi shi tsoronta ma yake ji. Bai taɓa ganin masifaffiyar yarinya irin ta ba.
Ga azabar kwarjinin tsiya kamar wata babbar mace mai shekarun dattijantaka. Da ƙyar ya iya furta, "Please calm down, babe." An kiyaye calming down ɗin kai kuma. Har nisa kare irin wancan guy ɗin mai aikin tuƙi a gidanmu ƙarƙashin iko na zai ma wannan wulaƙancin? Me yake takama da shi? Da sauri yaron nan ya ce, "To Aunty Lu, ba na gaya miki Uncle Smart baya son ihu ba?" Hannu ta ɗaga za ta falla ma yaron mari. Atik ya janye sa da faɗin, "Please baby, kar ki aikata haka." Idanu ta runtse da masifar ƙarfi don kuka ma take jin yana taso mata. Tsabar baƙin ciki da tuƙoƙin da zuciyarta ke mata, duk da kasancewarta mutum mai shegen taurin kai akan abu. Duk yadda Atik Kuma ya ƙoƙarin ganin ta shiga motarsa, hakan ya gagara. Dole ya haƙura, cikin bodyguard ɗinsa ya yi mata kiran ɗaya daga cikin taxi ɗin da ke wajen, da dama su aikinsu ɗaukar manyan mutane. Nan ma ƙin shiga ta soyi, sai da ya dinga magiya da roƙonta sannan. Kuɗin da ke a aljihunsa ya ciro ba tare da ya ƙirga ba, ya ajiye masa kusan 10,000. Godiya sosai mai taxi ya dinga yi tare da tambayar ina zai kai ta. Cikin ɗarɗar ya dube ta, sai ya ji ya kasa cewa komai, ganin yadda take uban huci. Mai taxi da ya fahimci shi ma bai sani ba ya dube ta ta mirror, "Hajiya, ina za mu je?" "Gidan ubanka, dala malam ka ja mota, ban san shiga shira ba shanu." "Allah ya baki haƙuri," mai taxi ya faɗa yana kunna mota.